La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka da kuma sake saduwa da ku ta cikin shirinmu na Kasan Addininka, na wanda ya saba tattauna batutuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum, musamman a harkar addinin Musulunci. Wanda kuma shirin ne da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro tare da ni Abubakar Yahaya muke kasancewa ta cikin shirin domin ilmantar da masu sauraron mu. Kuma shiri ne wadda gidauniyar Modibo Yusufa da ke Alhaji Yusuf Pantami Islamic Center GRA Gombe ta ɗauki nauyin kawo muku. Sai ku kasance da mu domin jin shirin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a kuma wannan shiri na Kasan Addininka, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. Muna magana ne kai tsaye akan abin da ya shafi yaya al'umma za ta ginu, kuma da yaya ne kowane ɗaiɗaikun daga cikinmu zai gina familinsa. Mun ambata cewa ana gina al'umma ce ta abubuwa guda uku, cewa addini, ilimi, sana'a. Addini shi yake wakiltan al'umma wajen gyara mata halayya da tarbiyya da komai. Ilimi shi yake wakiltan ilimin da aikin da komai, shi yake wakiltan rayuwa gaba ɗaya. Sana'a kuma ita take kare mutunci ga ɗan adam. Mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari daga talauci da kuma rashin kuɗi. Sannan mun ga yadda aka nuna Annabi Zakariya wato kafinta ne. Mun ga yadda Annabi Dawud maƙeri ne. Mun ga yadda Annabi ya zama ɗan kasuwa mai saye da sayarwa. Mun ga yadda ya kiwon dabbobi. Mun ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari daga gajiyawa da kasala, wato da zaman banza, da kuma rowa, da kuma cin bashi. Waɗannan duk abubuwa ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari a kansu. Babu shakka idan muna son mu gina al'umma, ko kuma kowane mai gida da yake son ya gina 'ya'ya, to waɗannan abubuwa guda uku su ya kamata ya bayar ma 'ya'yansa. Ba wai kawai ya tsawatsar da su ba karatu, babu sana'a, kuma babu ma addinin. Dole jahilci ya rinjaya, duk inda kuma jahilci ya rinjaya kuma da tumasanci ba aikin da ake yi, to shikenan rashin kuɗi za su faru. Duk waɗannan al'amura ne waɗanda za su zamanto ba su da kan gado. Don haka dole ya zamanto ɗan adam ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya mutunta kansa cikin waɗannan al'amura. Baya kamata ga wani mutum mai hankali ya yardan ma kansa kuma ya zamanto kaya akan mutane. Ma'ana, la yaliqu bir rajul al-aqil an yarda li nafsihi an yakuna himlan. Bai kamata ga wani mutum ya zamanto kaya akan mutane ba, amma kuma mai hankali ne shi. Ya zamanto saqilan, wani kaya mai nauyi, la fa'idata minhu, wanda ba a cancantar wata fa'ida. Farigan an shugul, ya zama ya wofantu daga barin aiki. Yaqulu Umar, Umar yana cewa, inni la'ara rajula, ya ce wallahi ina ganin wani mutum, fa yu'jibuni shaklahu, tsarinsa da suturarsa da yanayin yadda Allah ya gina shi, sai in gan shi mutum ne. Amma fa iza sa'alt, idan na tambaye shi faqila, me aikinka? Yace la amala lahu, ba ni da aiki ai. Saqata min aini. Umar ya ce wannan mutumin yakan faɗi ba da daraja a idanuna. Wa kana yati ila qaumin wato qabi'ina fil masjid. Sayyidina Umar ya kasance yakan zo ya samu wasu mutane a masallaci ba da salatul juma'a, bayan sallar juma'a. Yace me kuke yi? Sai su ce masa nahanul mutawakkiluna ala Allah, ai mu masu dogaro ne da Allah. Shi Umar ya ce musu, ah, me aikin ku? Ba su da aiki. Sai Sayyidina Umar ya ce la yaqudu ahadukum an talabir rizq, kada ɗayan ku ya zauna akan ba zai je nemi arziki ba. Sannan sai ya shigo masallaci yana cewa Allahumma rzuqni, Allah ka azurta ni.
Shi hakika ya sani cewa sama dai ba za ta yi ruwan zinariya ba, kuma ba za ta yi ruwan azurfa ba. Muhammadu bin Saurin ke cewa yana fada kana Sufyanu Suri, Sufyanu Suri ya kasance ya murru bina, yana wucewa daga kanmu, wa nahnu julusun bil masjid, muna zaune a masallaci. Wa yaqulu, sai ce, ma yujlisukum, me ya zaunar da ku a masallaci? Sufyanu Suri fa babban malami ne. Qul ma nasna'u, ya ce ba ma aiki. Kala, sai ce musu, itlabu min fadlillah, ku fita ku je ku nemi falalar Allah, wala takunu iyalan alal muslimina, kar ku zamanto kaya akan musulmai. Amma yau ‘ya'yan musulmai da ma waɗanda ba musulman ba sun zauna ba su da aiki sai zama kawai. Su matsalar su ma ba ma a masallacin suke zama ba, a bakin titi suke zama, gara ma waɗancan a masallaci suke zama. To in musulunci Sayyidina Umar zai kori wanda ya zauna a masallaci ya ce sai ya nemi sana'a, to ashe kenan wanda ya zauna a kan titi yana kallon matan mutane, yana son ya kama agwagi da 'ya'yan awakin mutane ya ɓoye, to shi ya fi cancanta ma a fafare shi sai ya tafi ya je ya koyi sana'a. Kamata ya yi a matsawa mutane su yi aikin da duk ba sa so don su samu kuɗi. Zaman banzan nan ba nasu ba ne. Kasuwa ta haɗu, kowa yana haɗa zufa, ma'aikata sun haɗu, kowa yana fama, mai tonon rami yana yi, manomi mai sassabe, mai tuya kosai da wane ne, kowa ya kama abin da yake. Kai kana zaune a bakin titi kana jiran mai kosai ta gama tuya kai masa sata, ko kuma ka kira wata yarinya don yunwa cikin ka ka karɓi awara kuma ka kibiya a ita tsiya tsiya da kai. Irin waɗannan yaran kamata ya gwamnati ta tilasta musu sai sun nemi gonakai sun yi noma. Domin wallahi idan ana son fa a kyautatu, akwai abin da ba dole sai an yi shi mutane ko ba sa so. Saboda biye wa mutane a yi musu duk abin da suka ga dama a zauna da su haka kawai a zuba musu idanu, matsala ce babba. Babu shakka kusa da mafificiyar dukiya ita ce dukiyar da aka same ta ta hanyar halal. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce, ayyul kasabi afdal, wani aiki ne yafi kowanne girma? Manzon Allah ya ce, amalur rajuli biyadihi, aikin mutum da ya aikata da hannu, wa kullu bai'in mabrur, da kuma duk wani ciniki da aka zama na bin Allah ne a cikinsa. Ya kai mai sauraro na, ya ke mai sauraro na, ya baba da yake sauraro na, ya matashin da yake saurare na, wai ita wannan dukiya da kake jira yaushe za ta taru a kanka? Ai babu kamar ɗan adam ya zama babban gwani kyakkyawa abin so, kamar ya tasu ya haɗu wa matashi ga sana'a ga addini ga ilimi. Babu shakka dole ya zamanto mai ƙarfin zattaswa, kuma dole ya zamanto mai ra'ayi riƙaƙƙe, domin ya haɗa ga addini ga sana'a ga ilimi. Babu shakka babu wani abin da ya fi wannan daɗi kamar ɗan adam Allah ya tara masa, Allah ya tara ma ɗan adam addini, ya tara masa kuɗi, ya tara masa ilimi. Idan dukiya ta kasance a hannun bayin Allah nagartattu, to za su sarrafa ta akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma za su juya ta a cikin yardar Ubangiji, kuma za su buɗe masana'antu don mutane su wadata. Amma idan dukiya ta kasance akan wasu mutane masu rauni suka zamanto suke da komai, to bala'i za su zame wa musulmai, kuma babu abin da zai tafi illa fitina. Ba za su halattar da halal ba, kuma za su haramtar, ba za su halattar da ita halal din ba, sannan kuma haramun din za su yi aiki da ita. Shi sa manzon Allah ya ce ba dalla da dukiya nagartacciya ta halal kuma a hannun mutum salihi, za ta amfanar. Dukiya wata aba ce wanda take tafiya ta kuma dawo, amma sana'a ita ko da yaushe tana nan. Idan ka tara kuɗi da kasuwanci ba da sana'a ba, babu mamaki su ƙare. Amma duk mutumin da ya koyi aiki ya tsaya yake sana'anta aikinsa, to ita wannan sana'ar ba ta lalacewa, kuma dole sai an neme ka. Kuma wannan shine yake zamantowa za ka iya taimaka ma al'umma, domin a ƙarƙashin ka kaɗai za a iya koya wa mutane. Da wuya ka samu Alhaji mai naira ko da biliyoyi ya tara ya fito bakin titi yana rabawa mutane kuɗi. Amma masanin sana'a wanda ya koyi sana'ar zai iya tara mutane kamar 70 a ƙarƙashinsa, kuma duk ya koya musu kuma ya yaye su, kuma ba abin da ya ragu da shi. Ya ba su hanyar samun abinci, ya ba su hanyar neman yadda za su gina al'umma da ƙasa kuma ta yi ƙwari. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ƙofofi na neman halal. An ruwaito cewa wani mutum ya wuce gaban annabi yana tafiya, sahabbai suka hange shi cikin wata irin fata mai raunin baƙi da kaya 'yan dukun-dukun. Sai suka ce, ya manzon Allah, da wannan ya fito dan Allah Da ya huta, mana da ya fito jihadi da ya huta. Sai manzon Allah ya ce musu, in wannan sana'ar da yake yi ta yasan kwatami ko gyaran mota ko wani abu mai kama da haka, kharaja yas'a ala waladihi, ya fito ne dan yi aiki dan ya ciyar da ƙananan ƴaƴansa, wa huwa fi sabilillah, to za a rubuta masa ladan mutumin da ya jihadi. Idan ku ya fito saboda ya aiki yasar kwata da gyare-gyaren mota da sauran wasu al'amura da zai yi na sana'arsa, kuma ya fito dan ya ciyar da iyayensa tsofaffi, wa huwa fi sabilillah, shi ma za a rubuta masa ladan jihadi. Idan ya fito don ya kare kansa daga karɓan kaskanci ba tare da ya roƙi wani ba, ya kame kansa, ya zama da kansa mutumin kirki babba wanda ba zai zo yana sunkuya kai, yana susan ƙeya, yana ƙarya, yana cewa matarsa kaza da kaza, ya fito ne don ya mutunta kansa, wa huwa fi sabilillah. Manzon Allah ya ce shi ma an rubuta masa ladan jihadi. Idan ya fito don alfahari kuwa, saboda a ce shi ma shi ne, to wannan ya fito don shedan. Babu shakka ɗan kasuwa mai gaskiya yana cikin amintattun mutane wanda Allah ya ce ya yi alkawarin zai tada shi cikin annabawa. Hakanan mai sana'a ta gari wanda yake neman halal da tsarkakakken aiki yana daga cikin mutane waɗanda suke bunƙasa arzikin ƙasa, kuma yana daga cikin mutanen da suke ɗaukaka wannan al'umma ɗin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa zan wadata ku da irin ƙoƙarin da kuka yi. Idan mutane suka yi ƙoƙari suka yi aiki, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai wadatar da garuruwansu. Babu haɗari babba kamar abin da gwamnatoci da ƙasashe suke fuskanta a yanzu, ta yadda za ka samu wasu gungun jama'a, gungun matasa ba su da aikin yi sai kasala. Garuruwa ba za su tsaya ba da tsayewa da kafafuwansu, ƙasashe ba za su tsaya ba da kasusuwansu da kafafuwansu, anguwanni ba za su tsaya ba da kafafuwansu, gidaje ba za su tsaya da kafafuwansu ba idan ɗaiɗaikun al'umma suka zamanto ba su da aikin yi. Ta yaya gari zai ci gaba ya bunƙasa ya zamanto cikin abin nan masu ci gaba ba tare da masu sana'a, masu da aiki ba, masu ilimi ba? Ta yaya ƙasa za ta samu cewa al'amura, ta yaya ƙasa za ta samu ci gaba alhali mutanenta an same ta da talauci, an same su da talauci, an same su da jahilci, an same su da zaman banza, an same su da dogaro akan wani? Sai dai kai ta samun su a wuraren ɗaurin aure suna barkwanci, suna ta wasu abubuwa, kuma ka same su a ofisoshi daban-daban, ko kuma har ma wajen jana'iza wani lokaci. Ya ku matasa, muna son za mu rufe wannan shiri ba don lokacin ya ƙasa ya yi ba, amma za mu tsayar da shi saboda larura. Amma dai abin da muke so mu faɗa shine, innal batala sharrun, zaman banza sharri ne, kuma khatirun, hatsari ne, wada'un fattak, kuma wata cuta ce mai daidai da al'umma ta lalata ta. Ya fi komai saurin daidaita al'umma da lalatar da ita da kawo barna. Duk yadda rayuwa ta zamanto mai kaskanci babu sana'a, to babu shakka zaman banza shine ƙofar da aka buɗe ma wannan al'umma. Kuma wannan zaman banzan shine hanyar sata, kuma shine hanyar da take shigar da ha'inci, kuma ita ce hanyar da take kawo yaudara, kuma ita ce hanyar da take kawo makirci a cikin al'umma. Wata wannan hanyar ne ake ta shirya zanga-zanga wani lokacin kaga al'umma ta fito a yi ta kone-kone saboda tsabar rashin aikin yi da kuma zaman banza. Musulunci addini ne na ɗaukaka, kuma addini ne na karama, addini ne na mutunci, kuma addini ne na kare mutuncin mutane, kuma addini ne mai kawo ɗaukaka, kuma addini ne da yake bunƙasar da ci gaba, kuma yana kwaɗaitar da 'ya'yansa ga yin aiki ba zaman banza ba, kuma yana umarni da kowa ya yi ƙoƙarin ya tashi aiki, ya tanadi abin da ya kamata ya tanada. Zaman banza yana kawo baƙin ciki da takaici da zulumi da kaskanci da damuwa. Wannan kuma shine halin al'amuranmu a wannan al'umma ɗin ko kuma a wannan ƙasa. Saboda haka ina ne mafita? Mafita shine a gina al'umma akan abin da ya dace. Nan muke kallon za mu ajiye shirin a nan, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah za mu shiga kan bayanan mai ba da tarbiyya, ya ya kamata ya siffantu, yaya kuma nasihar da annabi ya yi wa matasa, wace nasiha ce annabi ya yi ma iyaye. Waɗannan za mu karanto su a shirinmu na gaba insha Allah, sannan mu faɗi kyautatuwar al'umma. Nan muke katse shirin, sai kuma haɗuwa ta gaba. Ku yi mana aikin gafara.
Tuma da la'akar makalawa, Allah ya saka da alkhairi, da fatan an ji kuma an faɗaka, za a amfana da abubuwan da aka ji a cikin wannan shiri na Kasan Addininka. Da haka kuma za mu dakata da shirin sai gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu. Yanzu kuma a madadin da ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, wato gidauniyar Modibo Yusufa da ke Alhaji Yusuf Pantami Islamic Center GRA Gombe, Abubakar Yahaya da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, muke fatan za mu kasance da ku a shiri na gaba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.